بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, ‘yan uwa masu bibiyan wannan shiri na mu koyi tajwidi, mu koyi yaya ake karanta Alƙur'ani mai girma kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala ala nabiyyihi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Ina mana sallamar addinin Musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau shine darasinmu na 44. Mun gama alat taksir akan magana akan ahkam almim as-sakina. Mun je abin da ya ƙunshi almim as-sakina na al-ikhfa'u shafawi, al-idgham shafawi, sannan kuma mun ji idgham wato mutamathilain yusamma idgham shafawi, mun ji ikhfa'u shafawi, mun ji al-izhar ash-shafawi. Al-yawm insha Allah za mu yi magana akan al-mim wa nun al-mushaddadatayn. Idza qulna al-mim wa nun al-mushaddadatayn, fi an-nun wa hadhihi al-mim na al-mushaddadatayn wa hadhihi ash-shadda. Wannan shine ake ce ma shadda. Kenan la'alla za mu ce inna, inna, imma, imma. Annun al-mushaddada, annun al-mim al-mushaddadatayn. To wa'annan dalilin da yasa na fara da saboda mun ce inna, mun ce inna, hunaka gunna allati takhruju min al-khayshum. Kafin mu zo bayani akan al-mim wan nun al-mushaddadatayn, yanbaghi an nabda bil gunna, wanda a nan ne za mu gane huwa isdarul gunnati wa hiya sifatun lahu ranin fil khayshum. Shine sake gunna. Tun aji yayi gunna, wani diri ne da ke nan cikin ramin hanci, wannan karan hanci, ramin nan da ke cikin hanci, a jikinsa ake jin algunna. Abinda za ka gane wannan, misal ta kulu, ka ce in, in, in. Kana cewa inna, idan ka kama nan yatsunka biyu ka ɗora a kan nan da wannan ka matsa, za ka ji ya ƙi fita. Wa hadhihi hiya al-gunna, hiya al-khayshum. To wannan ma imma ita ma sa muka ce al-mim wa nun al-mushaddadatani, domin hukumuhuma izharu gunnatin. Abinda ake magana akan hukuncin su shine izharul gunna. To shine nabda bil gunna qabla kulli shay. Za mu fara da ita wannan gunnan kafin komai. Huwa isdarul gunnati wa hiya sifatun lahu ranin fil khayshum. Hada huwa al khayshum. Wannan shine khayshum. Yanzu in nace Bismillahir rahmanir rahim, la amala lil khayshum. Isa bismillahi al mad, ar-rahman al mad, him al mad. Idan duk abun da yake madda ne, la yukhraju min al-khayshum, ba a fidda shi a me, a wannan kwararon ramin hanci. Innama yukhraju min al, ana fitar da shi daga me, baki. Isa ma malaman tajwidi suka yi wani abu inkiya da ce ma al-khankhana, wa hiya ikhrajul hurufi min al-anfi mashrabatan bi gunna. Shine ka fidda harufa ta hanci ka gauraya su da gunna. To wannan kayi kuskure. Jami'ul huruf, jami'ul mudud, dukka ba a yin su ta hanci, sai dai kawai harfu gunnatin ko harfa al-gunna.
Annun al-mushaddada, al-mim al-mushaddada, sai dai abin da aka istisna'i na ta'arifin izhar da muka faɗa wancan karon cewa ikhraju kulli harfin min makhrajihi min ghairi gunnatin kamila, hunaka nisfu gunna, idan naqul min ghairi gunnatin kamila illa huwa. Abun da yake bi yana bin harfai annun wal mim. Shi wannan gunna tana bin harufan nan guda biyu na me? Annun da kuma almim, shine abun da take bi. Inda tahaqquqi ba'd al-halat li ahkami at-tajwid. Lokacin da aka samu wasu halaye sun tabbata, sun cika shurut da aka kawo. Misali, tunda yanzu muna magana akan babin almim da kuma annun almushaddadataini ne, yanzu wa'annan su sun cika nasu saboda a hukuncin su hukumuhuma izharu gunnatin. To tunda izharul gunna, labudda an na'rifa ma ma'ana al-gunna. Wa qala ba'dhum al-gunna sawtun ladidun yakhruju min al-khayshum yushbihu sawt al-ghazal inda diya'i waladiha. Wasu yi ta'arifin haka, ita gunna wani diri ne da yake fita a karan hanci nan, ramin hanci, ya yi kama da sauti irin na barewa ko wani dabba mai kamancin wannan. Lokacin da ɗan teɓata in tana diri, to za ka ji wannan shi ne ake jin hadhihi hiya algunna. Na'am, sannan yakhruju sautul gunna min makhrajil khayshum. Sautin gunna yana fita daga ina? Daga mafita na kaishin wannan kwararon hanci. Ta nan, to ta nan gunna take fita. Wahiyal mantiqatu allati talil anf. Shine wannan hanya, wannan gefe, wannan wuri da yake bin cikin hanci. Mubasharatan, wanda yake tafiya dakhil al-anfi. Can idan mutum ya duba wannan ƙofar hanci ya shiga, domin kace ba a nan za ka ji shi sama nan ba, za ka ji shi a nan. Ko? Kaga wannan shi na numfashi ne, amma nan hiya haza hiya alguna qulu in, domin in kace nan, in kace in, shi ka toshe yanda numfashi yake fita, ba abun da za a ji. Amma nan shine makhrajul gunna in, kaji ko? Amma kace in, wannan ka hana iska ne kawai fita, amma algunna takhruj min huna. Shi yasa sai aka ce maka wahiyal mantiqatu allati tali al-anf mubasharatan dakhila al-anf. Shine abin da take biyo wannan hanci din, kana wucewa wannan ƙofa da za ta yi ciki, to shine ake ce masa ma'ana alkhaish. An yi magana halil gunna nisbiya am miqdariya. Da yawa za ku ji malamai suna tafiya akan ita cewa gunna cewa miqdariya ce, taqulu kenan inna miqdaru harakatai, ko kai albastu aw alqabdu, kace inna ko kace inna kenan waɗanda suka ɗauka miqdariya ne. Akwai malaman da suka ɗauka gunna nisbiya ce, kuma maganansu ita ce maganan da tafi ƙarfi, sai dai ba ita ce mashahuriya ba. Ce aka yi ta zama nisbiya shine gwargwadon yadda kake karatu da hadru da tartil, da yanda kake karatu gwargwadon ta gwargwadon inda za ka yi gunna. Mun sha faɗa ko a ƙurra'unmu da kake da su waɗanda suke da kwarewa, za ka ga cewa yanda husri. To ganin lokaci ya riga yayi ma za mu yi matsaya a nan da tafi bi hadal qadar insha Allah, wa ila liqa'in akhar, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.